Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Shirin da ya zaba zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi domin ba ku dama ku shigo don yin tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen don ba da fatawa da kuma ansa tambayoyin naku wadda mukan ba ku dama ku shigo bayan an buɗe shirin. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar da gabatar da shirin. A yau ma mai nasarar samun malam kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryen. A karmar Allahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba a cikin shirin, za mu je mu saurari an tambihi wadda malami ke yi mana a matsayin wato matashiya a cikin shirin a kowane mako, wadda kuma kamar da nake faɗa a kullum, kamata ya mu zauna da kunnen basira mu saurari kalaman na hikima na ilimi domin mu amfana da su, su amfana mu duniya da lafiya. Kama kallahu, shirin namu na yau da mai za mu shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da zuwa. Abinda za mu buɗe shirin da shi shine abin da ya shafi al'umma gabaki ɗayanta, da su da waɗanda suke mulki a kansu. Muke son mu yi jan hankali akan al'amura. Wato wannan ko ya biyo bayan irin abin da ya faru a 'yan kwanakin nan na zanga-zanga da aka yi da kuma wasu abubuwa da suke faruwa. Muna dai farawa da addu'ar cewa Ubangiji muke roƙo ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Duk wata fitina muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar mana da ita. Wato shi shugabanci kuma ya kamata ya kalli wani abu. Domin shugabanci kullum ana buƙatar ya ji tausayin al'umma. A lokacin da shugabanci yake jin tausayin al'umma, to a lokacin ne kuma al'ummar take ma shugabancin biyayya. Saboda yana daga ɗabi'ar halittar ɗan adam, duk da cewa ba hadisi ba ne wanda yake ya inganta ya tabbata ba, cewa ita zuciya an yi ta ne tana karkata ga inda ake kyautata mata. Fashe-fashe da muka ga an yi da warwason kaya da aka yi a wasu jihohi, wannan yana nuna yadda talakawan suka fusata, tare da cewa wannan abun ba halal ba ne ka fasa ka ɗiba, amma kuma shi ma kuma gwamna ba halal ba ne ya hana mutane tun da taimako aka ba su. Babu aula kamata ya yi su ji tausayin al'umma, kuma har yanzu ina ganin akwai waɗanda suka yi ƙememe har yanzu suka ƙi raba wannan abun har yanzu. To kaga kenan lamarin al'umma wannan fa bayarwa ma tukunna aka yi, aka ce a taimaka ma al'umma, ka kama ka rufe. To ina kuma wanda wataƙila kai za ka sake da hannunka ka bayar, wataƙila zai yi wahala. Shi kuma musulunci kullum ko limanci za ka yi na mutane, manzo Allah cewa ya yi ka taƙaita. Domin idza amma ahadukum ne, idan ɗayan ku zai yi limanci fal yukhaffif, ya rangwanta. Sai manzo Allah ya ba da dalili, ya ce fa inna fikumul marida, a cikin ku akwai maras lafiya, akwai da'if mai rauni da tsufa, akwai zalhaja, akwai ma'abocin buƙata, wanda al'umma na yanzu tana cikin buƙata ne iyaka. Wannan shine tabbas na abin da al'umma suke ciki. Kamata ya yi shugabanni su zama irin waɗanda annabi ya ce khiyaru a immatikum, zaɓaɓɓun shugabanninku, ya ce su ne allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, su ne waɗanda kuke son su kuma suke son ku. Waɗanda su ne zaɓaɓɓun shugabanni, waɗanda kuma suke son ku, kuke son su, kuke tausayin su, suke tausayin ku, suke muku da'a. Ya ce ashiraru a immatikum, mafi shararancin shugabanninku su ne waɗanda kuke fushi da su, kuke ƙin su, kuma ba kwa son su, kuma ba sa tausayi. To kaga kada mu kai ga irin wannan na ɗaya. Ko da dai manzo Allah yana cewa inna sharrar ri'a, mafi sharrin shugabanci shine wanda ake kira hutama. Menene hutama? Annabi ya ce ba wutar hutama muke magana ba. Wato hutama din yana da ma'ana, Yace mafi sharrin shugaba shine shugaban da ya zamanto qasil qalb, mai ke kasashiyar zuciya, bai tausayin al'umma. Sai dai ya karɓi kayan ta ya ƙememe ya zauna, ya ɗora mata wannan bala'in ya zauna, ya yi wannan ya ɗora mata. Su kuma zukata, muna faɗin wannan magana, su kuma zukata wallahi billahi suna fanɗarewa mutumin da yake matsa musu. Shi sa annabi ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalb, da aka zamanto mai ƙasasshiyar zuciya, mai gallaza ma al'umma, mai tsananta mata, lam fadu min hawli, ya ce duk watsewa za su yi su baka, ba za su tsaya wurin ka ba. So shugabanci koyi wannan darasi, domin Allah ne ya taƙaita wannan al'amari ya zamanto haka. Zanga-zangar nan ta zo ta kwanta. Abinda muke kiran shugabanci shine ya kiyayi kansa da matsa ma al'umma, ya yi abin da duk zai zamanto tausaya ma al'umma, rangwame za ka iya samar ma cikin al'umma. Saboda haka ya ce kuma daga cikin alamar shugaba na gari la yakunu ghasha, kada ya zamanto maha'inci, mai ha'intar mutane, ma'ana ka yi abu na ha'incin al'umma. Yanzu wannan yana kama da kamar ha'inci, a ce an ba ku taimako ku tallafa ma talakawa suna cikin wani hali, sannan su gane ba ku taimaka musu. Wannan wallahi shine ya jawo fashe-fashen da duk aka yi. Ita ce gaskiyar magana. To shugabanci ya ɗauki darasi. Ai abin da muka sani, Umar yana tara abinci har ma ɗauka yake a bayansa yana kaiwa gidan talakawa, kuma shugaban ƙasa ne. Babu abin da ya fi ma talaka, ina tuna cewa ko babu abin da ya fi ma shugaba kamar ya zamanto mai tausayi akan al'umma. Har addu'ar annabi ta wato shafarsa take, domin annabi cewa duk wanda ya sauƙaƙa ma al'umma ta ya jagorance ta, Allah ni kuma ina roƙonka kai masa sauƙi, kuma ka masa inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Amma duk shugaban da ya ƙuntata ma al'umma, ya tsananta mata, ya azabtar da ita, to Allah kai masa azaba, kuma Allah kar ka masa sauƙi, haka manzon Allah ya faɗi. Saboda haka Umar na san yakan ɗauki abubuwa ya je har gidan waɗanda suke mabukata saboda jagoranci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a akan irin waɗannan. Da haka daga cikin abin da ya kamata shugaba ya zamanto, kada ya zamanto gash, mai ha'intar al'umma. Annabi ya ce duk shugaban da ya mutu, wallahi ranar da ya mutu ha'inci yayi akan wannan al'ummar, ya ha'ince ta, bai yi mata gaskiya ba, wala shi da aljanna ko, in ji manzo Allah. Ya ce Allah ya haramta mishi aljanna. Don haka wannan jan hankali ne ga shugabanci, tunda Allah ya kwantar da wannan fitina ta kwanta, to shugabanci ya dawo ya adalci, ya dawo ya rahama, ya dawo ya rangwame, ya dawo ya ji tausayin al'umma, ya sakan mata, ba wai kuma a yi ta buɗowa hanyoyi da za su zamanto ana zalunta kuma talakawan har yanzu. Don sai ka ga cewa an yi hakan ɗin, to sai a je a zauna kuma a fito a yi ta kyankyasawa mutane wata azaba. Kuma wallahi shugabanni su mai da hankali da mutanen da suke zuwa suna ɗora su akan ƙarya, su yi a hankali. Kada ka zo ka zama shugaba kawai ka bar wasu mutane su kewaye ka su yi ta maka ƙarya, su ce ai gari ya yaba, gari ya yi, nan kuma garin kuka ake ta yi. Ka zagaya da kanka, ka saurari talakawan nan, ka ji abin da ake ciki. Ai Umar har da daddare fita yake. Wata mace ya fita ya ji tana maganganun cewa mijinta aka tura yaki, take cewa in ba don tsoron Allah ba da ta sa wani ya harraka gadon nan ya motsa shi, tana nufin ta kwanta da wani. Wannan magana ta tayar masa da hankali. Da safe ya tara manya-manya ya ce me ke faruwa. Haka ya tura ya ce a dawo da wannan komanda don haƙƙinta na saduwa ba haƙƙinta na yunwa ba. Haƙƙinta tukuna na saduwa sai ya yi ƙoƙarin ya tsare mata don kada a samu fasadi. Saboda haka shugaba zagayawa yake. Manzo Allah yana fita da daddare. Ba za ka naɗa kanka kawai ka zamanto shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa shikenan ka zo kawai ka tara wasu mutane sai ƙarerayin da suka zo suka gaya maka. Kana zaune ba abin da kake. Wannan ba zai kai ka ba. Domin ranar da za ka mutu duk maƙaryacin da ya ma ƙarya ba zai raka ka kabari ba, kuma wallahi ba zai taya ka zama ba. Kuma in an tada alkiyama Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka, babu maƙaryacin da zai zo ya ƙarya ya ce zai taimake ka. Don haka ka san wannan shugaba kuma ka ji tausayi.
Kuma ka yi rahama, kuma ka yi rangwame. Ana maganar cewa za ka zo a ɗaure, adalcin ka ya kunce, wani bai yi adalcin ba, balle ya kunce. To saboda haka dole ya zamanto cewa haƙƙoƙi na al'umma, tausayin al'umma, a rangwame ma al'umma, da rangwanta mata da bin hanyoyi da duk ya kamata a bi, wannan su ne ya kamata. Ɓangaren talakawa, abin da ya kamata shine su yi ma shugabanci da'a, amma wajibi ne shugaba ya sauke haƙƙinsa, kuma su yi masa addu'a, su saurari gwamnati, ma'ana kada su yi zamanto sun mata ba daidai ba, amma ita gwamnati ta tsaya ta sauke haƙƙoƙinta da amana da tausayin al'umma. Amma ina shaida ma gwamnati, wallahi in dai talaka azabtar da shi za a yi, in dai hanyoyi za a bi a sa shi a wahala, in dai duk abin da za a bi, billahi lazi zukata ba su tsayawa da wannan. Zukata ba su tsayawa da wannan. Shi yasa Qur'ani ya ba da shaida, walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zamanto mai ke kasashiyar zuciya, to wallahi tallahi lam fadu min hawli, duk watsewa za su yi daga wajen ka. Saboda gwamnati ta kula da wannan, Allah kuma ya sauke mana, ya kuma zaunar da mu a ƙasar lafiya, ya saka tausayi a cikin su jagororin, ya yi riko da hannayensu wajen yi wa wato al'umma adalci da kyautata musu da jin tausayinsu. To, banda wannan kira na biyu shine batun hanyar bypass. Ana samun hatsarurruka iri daban-daban. Kiran da za mu yi a nan, muna kira ma gwamnati ko dai manya-manyan motocin a sama musu wata hanya, ko kuma gaskiya da rana ƙiri-ƙiri yadda jama'a suke cika a datse su daga bin hanyar, alabashi ya zamanto sai da daddare bayan 12 dare kila a buɗe musu. Amma yadda ake asaran kwanan bayan can wani mutum da 'ya'yansa ma
Ya ɗauko zai tafi makaranta ne
ya ɗauko zai tafi makaranta, duka ya zamanto ce daga hanjin mutum malam a waje. Wannan ba ƙaramar asara ba ce, rai ya wuce wasa, ran ɗan adam ya wuce wasa. Saboda haka dole ya zamanto cewa lalle ne a yi ƙoƙari a ga cewa an samar da mafita akan wannan ɓangaren. Allah ya taimake mu. Sannan na uku zan rufe da shi, ba zan ci lokaci ba, wato shine kira muke shi ma na musamman kuma a fahimce mu. Manoma da suka noma amfanin gona, lalle ne mutane su yi tanadin abinci su ajiye, ma'ana su daina sayar da shi. Kuma in za ka sayar kana da wata buƙata ba zan hana ka ba, amma ka tabbata ka ajiye ma iyalanka wato abin da za su ci. Saboda hasashen da ake shine abincin zai yi karanci. Domin a yanzu haka daminar ta wasu ɓangaren ba ta yi kyau ba. Ni ma zan kiri cewa gona ta ba ta yi kyau ba don ruwa ya gaza mata. To, amma idan ka ɗauki kuma wasu jihohi a cikin su noman ma ba a samu an yi ba. Sannan kamar dai hasashen da ake, tsadar za ta fi yanzu in an yi gaba. Allah ya sauke. Amma dai kada mutane su yi wasa su ta rabuwa da abincinsu, wato suna sayarwa, ka zo kuma kuɗin da za ka saya ɗin ma ya zamanto wata matsala. Da haka dole ya zamanto cewa a yi taka tsantsan. Annabi Yusuf, Allah ya ba mu labarinsa cikin Alƙur'ani lokacin da sarki mafarkin cewa ga zangarniya ga dabbobi suna abin nan, aka nuna cewa yunwa za a yi. Yusuf ya ce musu fazaruhu fi sumbuli, ku bar amfaninku a cikin zangarniyarsa da ba zai lalace ba, domin akwai amun fihi yughasun nas, akwai shekaru da za su zo akwai tsanani a ciki. Don haka ba laifi ba ne manomi da ya noma abincinsa ya tanadinsa ya ajiye domin abincinsa da shi da iyalansa. Amma a sayar gaba ɗaya a yanzu, tun ba sa ba za ka samu masu mummunar aniya su za su yi ta saya, su kuma buƙatar su shine in al'umma ta shiga wahala su fito da shi a lokacin da kila ba zai zamanto da wato abin nan ba, wato ire-iren waɗannan al'amura. Kamar ina ga wannan shi ma maganar dai da ake ko maganar makiyaya.
ta shafi
To su ma su yi ƙoƙari su ga cewa manoma a yi ƙoƙari a ga cewa an ɗebe amfanin gona, kada mutum ya sakaci bayan ya sha wahala. Don na ji ana cewa, kamar jiya nake jin a rediyo ne ana hira da wasu sun yi asara, masu dabbobi sun shiga kuma sun yi ta'adi kuma sun cinye, kuma ma suka nemi ma duka ma na wanda masu wanda suke gona. Ta yaya za a yi mutum ya samu wata da watanni yana shuka, ya sayi taki, ya yi shuka, ya yi noma, ya yi wahala, ka zo ka zuba dabbobin ka cinye? Ita ma gaskiya wannan ya kamata a ce hukuma ta shiga tsakani domin mutane su samu su ɗebi amfanin su. Ba zai yi mutum ya sha wahala wannan shiga halin kuma sa'an nan a yi watsi da shi haka kawai wani ya je ya koro dabbobin su ya cinye amfanin ya wuce. Inda ɗan adam ne ma ya ci watakila da sauƙi, amma dabbobi da kai ka tara su kai zama wajibi akan ka je ka abin su. Saboda haka kiran dai da muke shine lalle ne masu dabbobin nan su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah su daina barnata amfanin mutane, dan akwai ganganci a ciki. Kuma Allah ba zai ƙyale ka ba, zai kashe ka, zai kashe shanunka, zai kashe ka, zai kashe dabbobinka, kuma za ka tarar da Allah. Alkiyama ba ruwanta da kana cikin daji, kowa za ta fito da shi nan ta da alkiyama, da wanda ya mutu a daji, da wanda ya mutu a gari, kowa zai fito, da wanda ma ya mutu a ruwa, da wanda ba a san ma ina yake ba, duk kiyama ta jima'una, alkiyama za ta tara. Dan haka ka ji tsoron Allah, ka daina barnata amfanin mutane, kai kuma ka yi ƙoƙari ka ɗebi amfaninka. Allah Ubangiji ya taimake mu. Assalamu
Alaikum. Allah saka alkhairi akramakallahu da wannan tambihi da kuma jan kunne dangane da abubuwan da suke gudu a ƙasar baki ɗaya, yanzu haka musamman akan matsalar da malamin magana akan ta na ƙarshe na maganar makiyaya da manoma. A kai zuciyoyi nesa kuma a yi abin da ya dace kowa ya yi wa ɗan uwansa adalci domin a zauna lafiya. 08028111738 ko kuma 08036953846 lambobin da aka kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Bukuru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Abubakar ya ina muku fata zai tare da malam.
Muna godiya.
Alhamdulillah. Wani tambaya ne nake da malam akan rabon gado.
To.
Akwai matan da Allah ya mata rasuwa amma ba ta taɓa haihuwa ba. To a cikin ‘yan uwanta akwai yayanta ba musulmi ba ne, amma yana da yara. A yaranta kuma akwai musulmai. Akwai kuma kannanta da biyu su ma musulmai, amma su duka sun riga ta rasuwa. Ɗaya ba musulmi ba ya rasu, ɗaya kuma musulmi, ɗaya musulmi shi ma ya rasu. Sai ƙanwata ita kaɗai ta rage yanzu, ita kuma musulma ce. To ita kuma bata taɓa haihuwa ba. To yanzu ƴaƴan wa'incan suna da yara ƙannanta, amma su duka sun riga ta rasuwa. To shi ne nake tambaya yanzu ƴaƴanta, ƴaƴan yayan, ƴaƴan wa'incan ƙannantan suna da gado?
Na'am.
Akwai wa'inda ba musulmi ba a ciki, akwai kuma wanda ba musulmai ba. Akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba.
Na'am.
Ina fatan ma ya fahimci maganar nan, tambayar na.
Ka'ida ta farko shi da addini baya barin ‘yan milla guda biyu su yi gado.
Na'am.
Wato ma'ana kenan wanda ba musulmi ba kaga ba zai shigo ba kenan. Kamar yadda idan wancan shi ba musulmi ba ne ya mutu, musulmi ba zai gaje shi ba. In musulmi ya mutu shi ma wanda ba musulmi ba zai gaje shi. Saboda hadisin annabi da ya ce la yarisu ahlul millati. Mutanen milla guda biyu, addini biyu, wancan daban wannan daban, ba za su yi gado. Sannan kuma idan ya zamanto akwai ‘yan uwa ne, idan mutum ya rasu bai da magaji, ma'ana bai da uwa, bai da uba, bai da ‘ya'ya, bai da mata, amma yana da ‘yan uwa. To ‘yan uwan su ma sun kasu gida kashi uku ne. Akwai ‘yan uwa li'abbai, Allah ya sa ya fahimce ni, don matsalar ba a rediyo ya kamata a ce an warware ta ba, amma dai tun da ya tambaya, ka san ba zai iya zuwa gidana wataƙila ya tambaya ba, zai iya zuwa wajen wani malami ba, saboda yawanci matsalar mutane tana cin mutum amma ba zai iya tashi ya je gidan malami ya yi tambayar ba. To kuma matsala ce wanda in ka faɗa yanzu wataƙila zai sake tambaya, layin kuma da zai sake shigowa ya zama mutum matsala.
Kuma
Amma wataƙila da gaba da gaba ne, duk inda ka yi bayani inda bai iya abin nan ba sai ya iya tambaya.
bayanin da
Idan 'yan uwa suka haɗu, su ma ɓangarori uku ne. Akwai waɗanda ake kira li'abbai, akwai waɗanda ake kira kuma li'ummai, akwai waɗanda ake kira shaƙiƙai. To su shaƙiƙai su ne uwa ɗaya uba ɗaya, su kuma li'abbai su ne wanda aka haɗa uba ɗaya, su kuma li'ummai su ne wanda aka haɗa uwa ɗaya. Kaga ko a hankalce waɗanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya su ne masu ƙarfi. To za mu ɗauki lokaci in ba sa'a ba muna wannan magana, kuma za a rikirkita shi in ba sa'a ba. Idan mata ne suka kasance, don ya nuna cewa 'yan uwan yanzu kamar mata ne. Za ka iya samun 'yan uwan mata ne shaƙiƙai, za ka iya samun kuma 'yan uwan li'ummai ne mata, za ka iya samun 'yan uwan li'abbai ne mata. To duk waɗannan suna da naƙasu. Sannan za ka iya samun kuma 'yan uwan shaƙiƙai ne mazansu da matansu. Za kuma ka iya samun 'yan uwan li'abbai ne maza da mata a yamutse. Za kuma ka iya samun 'yan uwan li'ummai ne mazansu da matansu. To kowanne salansa daban. Idan 'yan uwa shaƙiƙai suka haɗu da 'yan uwa li'abbai da 'yan uwa li'ummai, to duk suna kore 'yan uwa li'abbai ne, ba za su ci gado ba sai 'yan uwa shaƙiƙai su kaɗai ne za su. To amma idan mata ne kuma suka haɗu su kaɗai, suka zo suka zamanto wato 'yan uwan shaƙiƙai ne amma mata ne, to sun samu naƙasu. Wanda duk yawansu idan ka tara su ka kai su sai dai su zamanto za su iya samun 2/3, sauran dukiya za ta rage. So li'abbai za su iya wato shigowa kenan sai su haɗu.
Shigo.
To haka kuma idan 'yan uwa li'ummai suka haɗu, su dama ko su samu sulus ko kuma su samu a wato 1/3, ko kuma ya zamanto cewa sun samu wato sulusani, wato sulus ne za mu iya cewa. To kuma sulus ɗin ma zai zamanto su ba za a ce musu namiji ne da mace abin nan daban-daban ba, su kawai suna zamantowa abu ɗaya. Don yan uwa li'ummai sun haɗu komin yawan su to kawai ɗaya suke. Namiji ba zai nuna wa mace wani abu, mace ba za ta nuna wa namiji, duka a tafiyar su. Amma idan an samu shaƙiƙai to suna koran li'abbai da li'ummai. Waɗannan duka ya kamata a san cewa waɗanne ne a ciki. To sannan idan an samu ƴan uwan su ma sun mutu, to dama idan misali ɗa baya nan ya mutu, to ɗan ɗa zai zo ya maye gurbin. Sai ƴan uwa shaƙiƙai idan ba sa nan, to ƴaƴansu suna nan. Haka kuma zai tafi ya ta tafiya har abin nan. Haka kuma idan sama zai yi haka zai yi ta tafiya. So don haka matsala ce wanda yanzu watakila a cikin abin da na faɗa, inda za ka tsayar da shi to wanne ne ake ciki kuma ya zai ya raba. Su kaga da matsala ce za ta iya samu. Abin da ya kamata a yi shi ne, na dai faɗa cewa idan mutum ya rasu bai da kowa, ma'ana bai da reshe na wajen ɗa, bai da kuma asalin asali shine uba, bai da mata, bai da uwa, bai da ɗa, to ‘yan uwa ne suke shigowa. Su kuma a ɓangaren su idan waɗannan sun zo za su iya tsare waɗancan. ‘Yan uwa shaƙiƙai za su kori li'abbai da li'ummai dukansu. Idan babu su akwai ‘ya'yan ‘ya'ya ko ‘ya'yan waɗannan ko ‘ya'yan waɗannan, haka za a tafi da rabon yadda yake tafiya. Wallahu a'lam.
To Allah sa ya fahimta ɗin, kuma da zan ba shi shawari da in ba zai samu damar ganin malam ba, ya je ya ƙara neman yadda za a warware masa, wataƙila kamar yadda ka faɗa dole zai ƙara yin tambaya akan wasu al'amura.
A dole ne dama in an zo an zauna, dole ne duk inda kai bayani sai tambayoyi da za su.
Akwai tambayoyi a je a dawo, a je a dawo, ƙwarai da gaske. To bari mu je ga mai kira na farko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar ya kai da Sheikh Adamu Muhammad da ina muku fatan alkhairi.
To muna maka kai ma.
Yawwa, to suna na Sani nan garin Alhaji Gaji, ina kiran ku daga nan karamar hukumar Kwari.
To me ce ce tambaya?
To malam, tambaya na shine yarinya ce da iyayenta. Tana son wani saurayi haka, sai suka ɗauka suka ba wani, su kuma da suka mata zaɓi kenan aka gaishe. To kuma wannan ba ta son wanda suka mata zaɓi kenan, amma shi dai baya da matsala, shi ma lafiyarsa kalau. Kuma shi wanda take so din ma lafiyar shi kalau, bai da matsalan komai. To shi ne ta shigo cikin zauren malam take neman wannan shawari ko kuma in ce amsa tambaya ya za ta yi.
Na.
Da fatan malam yadda ya shigo gida mai albarka, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya da iyalansa, Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, amin, madalla da ka saba da babin shawari.
Amin. Ya ce wai ta shigo, amma ina ga kamar shi ne ya shigo ba ita ce ta shigo ko? Kuma irin wannan matsala ita ma matsala ce wadda nake ba da shawara kullum a zauna da iyayenta, don ba dole ne zaɓin ta ya zamanto shi ne mafi alheri ba, kuma dole ne zaɓin iyayenta su zamanto shi ne mafi alheri. Amma zai iya yiwuwa iyayenta akwai abin da suka dogara suka yi zaɓi, sannan kuma akwai abin da ita kuma kila ta dogara ita ma ta yi nata zaɓi. To da zaɓinta da na iyayen duk sai a zo a kasa su akan faifayin shari'a, sai a ga wanne dalili ne wanda ya fi dacewa. Zai iya yiwuwa wanda ta zaɓo iyayen ba su gamsu da tarbiyyarsa ba kila. Wannan tsammani ne, kaga ba za mu ce ga abin da za a yi ba. Zai iya yiwuwa kila za su kalla kawai soyayyar ta ne da shi. Don yanzu idan ka iya aski, ka iya zaƙin baki, ka iya surutu, sai yarinya ta bi ka, ko ba ka da addini. Wanda kuma watakila iyayenta kuma su kalli shi kuma wanda suke son su bashi mai addini ne, mai mutunci ne, amma ai ba batun lafiya ne ba da yanda yake ta emphasizing akan lafiya. Ya ce wancan lafiyayye ne, wannan ma lafiyayye. Ai ba lafiya kaɗai ake dubawa a addini idan za a yi maganar aure. So shawarar da muke badawa irin wannan shine ya zamanto cewa ga iyayen gata, amma kuma fa ka fahimta ba kowace ƴa ce za ta ma iya yarda su yi ta jayayya da mahaifinta har sai an kawo ta gaban wasu ba, in dai ɗa'a ta ya kai ɗa'a. Da ni a nawa tunanin shine, a nawa tunanin fa ina kallon idan har uba da uwa suka ce sun zaɓi miji, ya kamata ‘yar ta musu biyayya, don sun fi ta sanin komai. Ba wai ita ne za ta karanta irin littafin da kuke karantawa na daga marubuta daga wane ne shiririta, kawai ta kalli wannan abun ta tsaya ta ce wai ai a waje guri ma an yi rikici uwar yar ta ci nasara. A irin wannan duk shine kuke ta ba da irin waɗannan labarbaru, wanda shi wannan ba zai zamanto hujja a addini. Zai iya yiwuwa iyayen nan sun fi ta ganin mutumin nan mai addini kuma sun fi ta ganin a nan za ta huta. Amma shi wannan da su suka makale masa iyayen, za ka samu kila mai addini ne, amma wanda ta makalewa kuma ya fi wannan iya surutu da ƙarya watakila, shi yasa ta biya ba ƙarya. Don haka sai an bincika, ba za mu iya yanke hukunci a wannan gurin mu ce shawarar mu shine ta koma ga iyayenta, don duk yadda za mu ba mu isa mu raba ta da iyayenta ba. Shawarar mu kenan, ta yi biyayya ma iyayenta, matuƙar abin da iyayenta suka yi mata zaɓi ba sabon Allah ba, a nan za ta ci nasara. Amma wallahi in ta saba ma iyayenta ta yi gaban kanta, kuma iyayen suna da dalili a gurin Allah suka yi fushi, har abada ba za ta ji daɗin aure ba, har iya mutuwa ta. Saboda haka iyaye ba abun wasa ba ne. Ban san dai abin da ya sa ta saba ma iyayen ba, amma dai Malam Abubakar ɗan da ya san me yake yi sai dai rarrashi iyayen, sai dai rarrashi iyayen, amma banda ta musu ta fanɗare musu. Kuma ni a gona ma, ni fa a gona, duk yarinyar da ta saba ma iyayenta ta ce wai ni take so, wallahi ba zan aure ta ba, wallahi ba zan aure ta ba. To ni ya zan yi da ƴaƴan da zan haifa in dai haka tunda ta saba ma ubanta ne kuma ta saba ma uwarta, dan me zan aure ta? Ni in muka haihu da ita ya za mu yi da ƴaƴan? Ba ma son abin mu ne? A duk matar ni da ta ce ta saba ma uwarta kuma ta saba ma ubanta, ba ta nemi hanyar maslaha ba, ni wallahi tallahi ba zan aure ta.
Zarabin
Kuma kai in ka kuskura ka aure ta sai ka ga fushin ubanta a kanka.
me ya haɗa ni?
A wani misali nake gaya maka, in ka kuskura kuma ka aure ta sai ka ga fushin uwarta a kanka.
Ya babu ai na.
Saboda duk yadda uwar ta fushi da yadda uban suka fushi sai ya yi tasiri a zamantakewa. Kowane matashi ya san wannan. Dan akwai masu ziga ƴaƴan su rinka cewa zamanin su ya wuce, ki rabu da su, sun tsufa kawai, saboda haka ce mu ci gaba. Kiri-kiri na ga wani yaro yana gaya ma wata yarinya haka, ki rabu da babanki kawai, mun yi auren mu je mu sha harkar. Ba wata harka da za ku sha, wallahi wahala za ku sha, don Allah azabtar da ku zai.
La ilaha illallah.
Saboda haka iyaye ba abun wasa ba ne. Da mu yanzu a nan ba mu haifi yarinya ba za mu ce ga abin da ba mu isa ba. Iyaye sun fi ƙarfin mu, wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa mu iyaye sun fi ƙarfin mu, in mun ce su yi, in sun ce mu yi za mu. Yawa.
To Allah saka da alheri da ƙwarai da gaske.
Don a nan alheri yake malam, a nan yarda take a wajen Ubangiji.
Yardan Ubangiji, yardan iyaye.
Yardar iyaye ne, saboda haka ta san abin da take ciki.
To Allah ya sa ta ji kuma za ta bi wannan shawari, tunda ta ce shawari kake nema.
Na'am.
Ga shawari kuma ni ma na ba shawari ta bi wannan shawarin da malam ya bayar.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abubakar ya daga kai da ya kana magana da Hausa na ganin babbar kasuwa.
Barka da Barka da shigowa wakili.
To ina yi wa da barka da zuwa, ana ƙara rayuwa.
Amin.
Kuma yau wakilci mai gaskiya saboda wani lokaci na kan koya wakilci saboda yadda ake tururuwar kawo takardu.
A na sani.
To sai in ce ni nake saka nake nasu sai nuna ni nake na kamar ya ɗan yawa.
Ya daina aurar da zawarawan ne?
Amma dai duk ba akwai wasu tambayoyi da rage wasu ai kare, amma saboda in samu sauƙi to da wata baiwar Allah ne malam ta kawo tambayoyi na daina ta masa
Na'am.
Na'am.
mahaifiyarta ta rasu.
Na'am.
Sai ya zama shi ne tambayar da take cewa za ta iya duk wani aiki ta yi na alkhairi a ra'aikace ta mika ladan a raba biyu a ba mahaifiyarta ta rasu, da kuma wai a raba wannan aikin ladan duk wani aiki da ta yi da ta tantance cewa ga wani aiki ba.
Eh.
Tambayar guda biyu guda uku ne, sai an tambaya na biyu kuma za ta yi ta ba ta yi aikin hajji ba, za ta iya zuwa ta je ta yi aikin hajji wa ita mahaifiyar da ta baya ta koma ta yi nata. Tambaya ta uku kuma Allah ya haƙuri, tambaya na uku.
Ba komai.
Muna jin ka. Ka rabu da mutanen gefen ka nan, ita tambayan ka muna ji.
Wai yawa tambaya na uku. To tambaya uku wala ya dan shige mun na manta.
Ya. Sai ka dawo.
To in Allah ba ka sa'a ka sake dawowa, to kuma a ɗan tsaya biyun ma dai ina bayani.
To tambayar ta ta farko shine, ko tambayar shi a matsayin wakili ta farko shine cewa duk ayyukan alheri da ta za ta iya cewa a raba biyu a kai ma mahaifiyarta rabi a bata rabi. Za ta iya yi kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Kitabun Ruh, wato littafin rai, kuma a babin da ya na cewa ma yantafi'u bihi al-mayyit, ko kuma rayayyu abin da za su iya amfanar da wanda ya mutu da shi a rayuwarsu. Da haka ya ce duk abin da ta aikata, ko sallah, ko azumi, ko zakka, ko nafila, ko salati ma annabi, ko istighfari, ko wani abu, ta ce a raba ladan biyu a ba wa mahaifiyarta rabi. Ya ce mallakar ta ce lada, kuma in ta yi kyauta da shi Allah zai karɓa ya ba mu wanda sai ma kyautar da shi. Da haka wannan mai kitabun ruhu ya ce za ta iya yin haka. To sai tambayar ta ta biyu da ta ce cewa ba ta yi aikin hajji ba, amma za ta iya zuwa ta yi mata aikin hajji. To a nan kuma fatawar da annabi ya bayar ba zai yiwu ba. Sai dai ita ta je ta fara yin aikin hajjin, sannan ta yi ma wanda, amma wanda bai yi aikin hajji ba ba zai je ya yi ma wani aikin hajji ba.
Na ta na kan
Wannan kuwa ya faru a cikin hadisin shi Shubruma, wadda wani ya zo yana labbaik Allahumma labbaik Shubruma, saboda shi ya aike shi da je masa aikin hajji. Annabi ya tambaye shi ya ce waye ne Shubruma nan da kake magana? Ya ce wanda ya aiko shi aikin ne. Ya ce kai ka yi hajjin ne? Ya ce a'a bai bai. Ya ce to ka fara yin naka, sannan sai ka zo kai nasa. Da wannan ne malamai suke ba da fatawar cewa wanda bai yi aikin hajji ba to bai kamata ya je ya yi ma wani ba, ya kamata shi ya yi nasa tukuna. Wannan shine abin da ya fi tabbata. Don haka baka sauke farilla ba, ba za ka je ka yi ma wani wanda bai zamanto balle ma hasali ba wasiya ba ce ya bari, kawai dai kai ne kake da ganin ya kamata ya samu lada.
da akwai dama.
Yawwa. To idan abin da ya kamata shine ta je ta fara yin nata aikin hajji, sannan ta yi ma wanda za ta yi ma daga baya. Wannan shine abin da ya tabbata daga hadisin manzon Allah da kuma bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan ma kaman abin da yana ɗan alaƙa da wannan abu ne da shafi iyaye da 'ya'ya. Sun yi tambayar cewa maza ne da mata 'ya'yan babansu ya kira su ya ce sun zo zai sayar musu da filin, sun yi ciniki zai sayar musu.
Babansu.
Sun yi ciniki sun daidaita suka ba da kuɗi rabi. Kafin su ci ko rabi sai Allah ya masa rasuwa. To ya za a yi da cikin cinikin da aka ƙulla?
Su ‘ya'yan ne duka ko wasu ne daga ciki?
Eh, ina zaman wasu ne daga ciki.
To dama ciniki tsakanin ɗa da mahaifi ya halatta. Ina mahaifinka in sayar ma kaya, kana ɗana kuma ka sayar mun da kaya.
Ya halatta mu ciniki. Saboda haka idan mun yi ciniki da cewa zan ba da wani kuɗin a yanzu, zan kuma biya wasu daga baya, to sai Allah ya kawo rasuwa. Ko shi wanda ya saya ya rasu, ko wanda ya sayar ya rasu, dukkan su hukuncin ɗaya ne.
Na'am.
Idan wanda ya sayar da kaya ne ya rasu, idan wanda ya sayar da kaya ne ya rasu ba a cikato masa sauran ba a cikato masa sauran kuɗinsa ba.
To ba cika ta masa ba na.
To yanzu bayan ya rasu sai a biya sauran cikato, sannan sai a ɗauki kaya. Wannan cikaton kuma sai a mayar da shi cikin dukiyar gado. Idan wadda kuma ya sai kaya ne ya rasu, to shi kuma sai a biya sauran kuɗin da bai biya ba. Idan aka biya sauran kuɗin, to sai a ɗauki kuma kayan a saka shi cikin gado. Ban sani ba ko ka gane.
Na gane.
To wannan shine abin da za a yi. Saboda haka yanzu tun da 'ya'yan da aka sayar ma kayan sai su kawo sauran cikatun kuɗi. Idan suka kawo sauran cikatun kuɗi sai su ɗauki kayansu da aka sayar musu, don babansu da ya sayar musu. Kuma ciniki ba a warware shi, ba za a warware shi ba.
Warware.
Yawwa, ba za a warware shi ba sai in su sun yarda, waɗanda aka sayar musu su sun yarda cewa a warware, sannan sauran magada duk sun yarda a warware.
Na'am.
To idan warware kuma za a dawo musu da sauran kuɗin da suka bayar. Wannan shi ne. Amma idan ba wannan ba an sayar, to cinikin ya kullu, na haka su biya su ɗauki kayansu, sannan sauran kuɗi da suka biya a saka shi cikin magada su gada dukkan su gaba ɗaya, da matansa kenan da sauran 'ya'ya da su kuma. Na.
To madalla, da fatan mai tambaya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Bakar.
Na'am.
Ba lafiya.
Lafiya lau, mun gode Allah.
Madalla, ina yawa malam barka da izo.
Madalla.
Kana magana da jawar magaji garin dan kan birnin ka mutu da.
Ta me ita ce tambaya?
Tambayar na shi ne game da abin da ya shafi amfanin gona. Sau da yawa za ka ga an fi son abin da ya shafi kamar wake ko masara ko gero dai haka misali. Ka ɗiba ma kanka idan lokacin roron da aka ka ɗiba ma kanka za ka iya kiyastawa yadda za ka shirya zakka. To kuma in ya kasance an dumfari kamar zuwan dabbobi haka, in ka ce za ka ɗiba da hannu naka ko da kai da yaran gidan naka ba za ku iya wannan aikata gonakin naka ba.
Aikin ba.
Illa dai in har kai garaje dabbobi za su shi ne. Dole sai ka nemi ɗan roro. To ɗan roro nan kuma sai ya kasance sai su ce ba sa son kuɗi sai dai wannan kayan.
Kuɗi. Kaya.
To lalle da sun samu kana buƙatar ka samu mai wanda za su karɓi kuɗi ka san yadda za ka yi ka sawa fitar da kayan ka zakka.
Kaya. Ƙwarai da gaske.
To amma kuma ba ka samu irin wannan yaran ba ko kuma wannan mutanen ba. To dole abin ya kama ka, dole sai ka nemi ɗan roron da za su yi rabiya kamar kashi 8 haka misali, a ɗau tara ɗaya ko kuma a ɗau ta bakwai a bar maka guda ɗaya, ko kuma su ɗau ɗaya su bar maka guda bakwai, ɗan rabiya dai haka misali. To kuma in kai haka za ka rasa ya za ka yi ka fitar da wannan zakkan, amma abu sai ya kama ka dole in ka ce za ka bari dabbobi za su zo su shi ne.
Na'am.
To dole sai ka nemi masu ɗan roron rabiya.
Na'am.
To ta yaya za ka kuma ka bullo ma maganar fitar da zakka misali, kuma in ka bari dabbobi za su zo su shi ne in ka ce za ka riba da yaran da kai da yaran.
Babu laifi tambaya kama da
Tambayar na.
Ya bidan na fahimci abin da yake nufi. Bai yiwuwa wanda zan sa shi aiki sai zai samu sharaɗin yadda zan biya shi da abin da kuma zan biya shi. In haka ne bai zama ma'aikaci na ba kenan. Yanzu misali gwamnati ta ɗauki mutum aiki, dole sai ya ce da buhun shinkafa za a biya shi, kuma shi kenan sai gwamnati ta yarda. Na ga wannan kamar ba zai zama uzuri ba, domin shi a wajen Ubangiji abin da ya san, wato abin da ya ɗora maka shi, iya amfanin da ya baka shi ya ce ka cire maka zakka. Shi yasa a musulunci ba za a yarda idan ka samu amfanin gona, misali wake ya kai buhu 10, sai ka ce to yanzu tun da buhu ɗaya ne zakkar buhu 10 misali, kuma nawa ake sai da wake a yanzu? A ce 20,000 buhunsa misali, sai ka ce to a ajiye mun buhun waken, zan ba mu waɗanda zan ba su zakka ɗin nan kuɗin buhun wake 20,000, zakkar ba ta yi ba. Da wannan amfanin Allah yake son ka cire.
Shi za a ci.
Kamar yadda babu yadda za a yi Ka ƙirga iya dukiyarka da nairori miliyan kaza ne, sannan ka zo ka ce za ka fitar da su a kuɗin shanu, sai ka ba da shanu, ba za a karɓa ba. Kowanne da jinsinsa ake fitar da shi a zakkarsa, a jinsinsa ake fitar da shi a zakkarsa. Sai dai idan zai ɗauki asara, shine bayan sun ce ba za su yi ba tun da ya matsu, to sai ya saye waken a hannunsu, sai ya zo ya haɗa da wannan waken ya biya. Amma babu ma dalilin da za a ce zan baka aiki kuma sai wake zan baka. Ai baka zamanto aiki, ni na nemo ka baka mun aiki, kuma kai zaka sa mun sharadin da zan biya ka? Na ganin ma kamar
Wato kamata ya yi da wajewa ne ma kafin a yi aiki.
A'a malam, dukkan abin da ya jawo wannan shine sake gaskiya. Sake gaskiya ne kawai. An taru an sake gaskiya, kuma sai a ɗauko larura sai a zo a ce kamar ita ce tilas. Yan roron nan fa nema suke, kuma me za su yi da waken idan an ba su? Sayarwa. Ba dai shi ba ne? Sayarwa ce. Kuɗi zan biya, dukkan mudu kaza ne, duk ƙwarya kaza ne zan biya. Wanda ya ƙwarya 7 kuɗinsa kaza ne. In ba za ka yi aikin nan ba ka ci. Babu yanda za a yi zan sa ka aiki kuma sai ka bani nau'in abin da zan biya ka shi. Ba a yin wannan aiki. Kamar yadda na gaya maka yanzu, ba zai yi kawai dan ka zo kana aikin gwamnati, misali, gwamnati ta ɗauke ka aiki kuma ta ce to shikenan dole da buhun shinkafa za ta biya ni saboda dama abinci na zo nema. Ko kuma mutumin da ya zo barema zai mun barema a gona, yana neman yadda za a yi ci abinci, ya ce kawai dole sai da langar abinci zan rinka biya, kuma ni ne yadda ya bautar da ni kenan. Aiki na saka kuma zan biya ka kaza, shine in za ka yi kai. Ni na san ba za a rasa waɗanda za su karɓi kuɗin ba, Ba za a rasa ba, tunda ai waken suke so, ai dama su karɓi kuɗin su je su sai waken.
Ba za a rasa.
Amma dai cewan wai ya ɗiba daga cikin abin da Allah ya bashi bai cire masa zakka ba a tafi da shi, to duk kiyasin da zaka masa ba zai iya cire masa zakkar wannan abin ba sai bayan ya sussuka shi. Domin abin da suka tafi da shi baka iya cewa kwano kaza ne, ba zai yi ba. Don haka musulunci ya baka sauƙi, kar ka sa kanka wahala. Domin wahalar da zaka sa ita ce cewa yanzu sai ka tsaya ka yi kiyasin abin da yan roron nan suka tafi da shi zai kai kwano nawa, kuma aunawa za ka yi ka zo ka zuba, don a cikin wannan Allah ya ce ka fitar da zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadi, Allah haka ya faɗi. Kuma ku fitar ne, wa anfiqu mimma akhrajna lakum min al-ard, ku ciyar daga abin da muka baku daga ƙasa, daga abin da mimma akhrajna. Idan ka ɗauko kuɗi ka biya, to ba daga cikin abin da Allah ya ce ka biya ka biya ba, daga cikin abin da ni na baka in ji Allah, daga cikin za ka ciyar min da zakka. Dan haka babu maganar cewa wai a wani ɗan roro ya zo ya tsaya ya ce wai da wake zan biya shi. In ba za ka yi in biya ka da kuɗi ba, ka yi gaba. Eh, tare da cewa yana jin tsoron wai masu zuwa su yi ta'adi ake jin tsoro, to amma baya jin tsoron tafiyarsa lahira kuma bai cire zakar ba.
Nan ma wani
Ya kamata a ce ya ji tsoron wannan aiko yawa. Saboda haka a yi abin da Allah ya ce a yi shi za a yi. Wannan shine kawai, a bi Allah a huta, wai a bi doka ne a zauna lafiya.
lafiya.
Wannan shine abin da ya kamata. Yawa, ba za ka fitar da zakkar kuɗi da amfanin gona ba, ba za ka fitar da zakkar dabbobi da amfanin gona ba, ba za ka fitar da zakkar amfanin gona da dabbobi ko da ruwan kuɗi ba, zai yi ba. Kowanne so Allah yake ka fitar da shi a yadda ya faɗa, domin kowanne nisabinsa daban ne. Nisabin shanu daban, nisabin awaki daban, nisabin raƙuma daban, ko nisabin amfanin gona daban, nisabin ruwan kuɗi daban. Ba za ka zo ka ci kurkuɗa suka haɗa su a guri ɗaya, Allah ba zai wannan. Sallar azhar ba la'asar ba ce. Yawa.
Allah saka da alkhairi, da fatan mai wannan tambaya ya ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Abubakar ya da kai da shi malam saka Malam Adam Muhammad Tukur. Mai magana Umar Faruk Dan Mai daga nan Abuja ta jihar
Barka da shigowa.
Muna yau malam barka da zuwa, sannan ya zauna kan duka ilmantar da mutane a cikin wannan fili. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, kan iyayen ya musu rahama.
Muna godiya.
Na malam, ina so ka ɗan jawo hankalin ɗan uwana ne, musamman masu hannu da akwai talakawa ma, amma wasu ya kasance sun fi yawa masu hannu shi ne. Abin yana nan ana da cikin al'umma shi ne wani yana da mata ko yana da mata ɗaya. To Allah ya ba shi zai yi shi a gaban shi ba ko kuma tun kafin wani ya samu da shi a cikin da gaskiya ba ya ta rayuwa. Ya zama kamar shekara 5 ko shekara 3 ko shekara 4 yana da idan ya ta nuna ma ba za ba ta son zama ma sai nuna mata yin kallon ta. Kana ji kana ganin uwar gida tana da yaya uku ko huɗu ko biyar, ita kuma ta zo ba ta da kuɗi, tana ji kana ganin ita ba za ta zauna ba ta zo a wannan. To shi ne ke so ma tun da mutanen nan suna nan kuma suna da ilimin kuma saƙon ka yana tafiya. A jawo hankalin su a mutu cewa tsoron Allah, Allah ya kawo talauci shi ya yi ba kuma ya yi shi bayarwa. Wannan kenan. Daga ƙarshe yana da tafiya ma da guda ɗaya kasancewa na san ana magana akan wannan roron wake, tambaya na idan misali mai roron wake mai wanda na baki kan wake ko ba ta kana ba zan iya saya bayan na baki kan da ko amfanin gona na ko ba zan iya ba? Salamu alaikum.
Na'am.
Ya to bari ba fara da A na farkon da ya fara da maganar wanda suke auren mata, kamar ina fahimta ba sa son kuma su haihu.
Na ƙarshen ba.
Saboda haka zai aure ta ne ya ajiye kawai ya ringa amfana da ita. Wannan ya zama kamar ɗan amore kawai.
Ni ma na taɓa ganin wani.
A kwanan nan ma an zo min da rigima. Ta yi ciki, ya ce wallahi tallahi sai dai ya sake ta. Kwanan bai wuce sati guda ba. To, dama aure ana yin sa ne saboda zuriya. Da farko ibada ce, amma ya annabi cewa yi tazawwajul wadudal waluda. Alwadud ba sharaɗin ba ɗaya annabi ya sa, ku auri alwadud masu ƙaunar ku mata. Sannan sai ya ce alwalud masu haihuwa. Zan yi alfahari. Wato akwai ajiye Allah a gefe da kuma ganin ɗan adam wayonsa zai fitar da shi. Babban tunanin shine duk mai wannan tunanin da ka same shi yana da ganin wayonsa zai fitar da shi. Shi kuma al'amarin Ubangiji la haula ne wala quwwata. Baka da ƙarfi ne, baka da dabara. Ai ƙarar Allah ya fito ya ce ku daina ma kashe yayan, nahnu narzuquhum, mu ne masu azurta su, wa iyyakum da ma. Billahi lazi yanzu ina gaya maka Malam Abubakar, akwai mutanen da suke saurare na sun sani dalilin ƴaƴansu suke ci, dalilin ƴaƴansu suke sha. A yanzu haka kai hatta matsayi da suka kai, kai ba ma wai duniyar ba, akwai waɗanda wallahi dan ƴaƴansu za su samu aljanna. Idan ka tsare irin waɗannan ƴaƴan ina za ka je? Ai baka san waye ne ba, baka san me za ka haifa ba, kuma ba ka da sanin cewa waɗanda ka haifar nan su ne da su Allah yake tinƙaho ko wanda zai zo a baya. Ai layi ake bi wajen zuwa duniya. Layi ake bi. Idan kun kai ku bakwai a wajen mahaifiyar layi kuka bi, babban ku shine akan gaba, kai da ka zo kai ka biyo baya, bayan ka shi layi ake bi. Wanne ne yake da arzikin? Wanne ne zaka iya toshewa? Wataƙila duk ƴaƴan da yake gadara na waɗancan da yake gadara, waɗannan ɗin mai yiwuwa a jikinta ne ɗan arzikin yake. Kuma wallahi za ta iya fita ta je ta auri wani kuma ta haifi ɗan arzikin kuma su ci arzikin. Kai dai kai ka hana ma kanka. Sannan mai yasa ɗan adam zai so ya ta biyan buƙatarsa, ya fifita buƙatarsa akan buƙatar Ubangiji? Idan Allah ne yake da buƙatar ya ba da ɗa ta wannan hanyar, kuma kai sai ka fifita sha'awarka akan shi aban buƙatar Ubangiji. Ba kuma dole ne waɗannan ‘ya'yan da kake ganin ka haifa su ne za su zame maka arziki ba. Saboda haka ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne mutum ya zo ta saduwa da mace shikenan idan ta yi ciki ya ce ba haka. Wannan al'adar ba ta addini ba. A musulunci matakan jima'i da annabi ya bayar cewa yawa lokacin da za ka yi jima'in ma ka ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ma razaqtana, abinda zaka azurta mu da shi. Kaji fa annabi cewa arziki ne, ma razaqtana din kai kake son ka tsare abinda zaka azurta mu da shi. Annabi ya kira abinda arziki, kai ka ce baka so, kuma kai tsammanin zaka gama lafiya. So ba za ka gama da lafiyar ba, domin ba dole ne waɗanda ka haifa su ne maka kirki ba. Don haka muna jan hankali ma waɗannan mutanen da suke da tunani. Kamar yadda na faɗa, wallahi akwai ƴaƴan da dan su Allah zai sa iyayensu a aljanna. Hadisin annabi ya tabbatar da wannan.
To baka san waɗanne ka tsare ba, kuma wace amsa za ka ba mu Allah idan ya tambaye ka, ka tsare ko na bayar ka zubar, ka sa an zubar da ciki, me za ka gaya mun yanzu da ka tsaya a gabana? Me za ka gaya mu Ubangiji? Ba ka da abin faɗa. Saboda haka masu wannan halin su daina, kuma tunani ne kawai na ɗan adam, takaitaccen tunani da yake da ganin wai in yi yawan ‘ya'ya ba zai ci ba, zai rasa arziki. Ka san shine duk tunanin. Yanzu gari ya waye, ka san abin da Allah zai maka? Ai baka sani ba. Ka dogara da Allah kuma ka tsaya ka koya musu sana'a, ka ba su tarbiyya, ka bar sauran ma Ubangiji. Ai arziki sabab ne. Dan haka baka iya sanin komai sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dogara da shi kuma ka nema a gurinsa. Wannan shine abin da ya kamata kai. Sai tambayarsa ta biyu, cewa roro, idan an yi roro a zakka ko zai iya saya?
Eh, a wajen masu
To na farko dai malamai cewa su kada ya nuna musu cewa zai saya. Idan su suka yi masa tayin ya saya, kuɗin suke so ya saya, to wannan ba laifi ba. Amma zakka idan ka ba da ita ba mallakar ka ba ne, mallakar mai ita ne. Duk kuma ɗan kasuwa da ya mallaki kaya ko duk wanda ya mallaki kayan sayarwa, to sai in ya zo ya ce maka yana sayarwa. Amma ba kai ne zaka zo ka ce masa kawai zaka saya ba. Idan ya fito da shi zai saya, to shi kenan. Shi yasa ai ba dama ka ba wa mutum zakka kuma ka ce to ina bin ka bashi ga zakka ka biya ni, bai yiwa. A musulunci ba yarda da wannan ba. In ka bashi zakka mallakarsa sai yayi abin da ya ga dama da ita. Mallakarsa ce zakkar in an bashi. Ba dama ce to zan baka zakka ka sayar mu. Amma idan ya ɗaga zai sayar ya ce sayarwa zai, to kada ka yadda ka saya ƙasa da yadda ake sayar da farashi, don zakkar ka ba da ita ba don amfani ba. A dan lada ka bayar da ita, don haka ka sai kayansa da kima da darajar da ya kamata in ya ɗaga zai sayar. Amma kai ba za ka ce to za ka sayar mu? A zai iya jin nauyin ka ya ce to ka saya mana tun da kai ka bani. To wannan shine addini baya so. Ka bar shi da yancinsa kawai, kayansa ne, mallakarsa ce yadda ya ga dama. Na.
Kafin mu gargare sauran mintuna, akwai tambaya guda ɗaya da nake ganin ina ga za mu rufe ita, cewa menene hukuncin sallan tazara da ake yi har yanzu bayan Allah ya kawo sauƙin corona, amma akwai wasu masallatan da har yanzu suna yin wannan tazaran. Mai tambayar ya ce ya iya wataƙila barin masallaci ya je wani masallaci ya sallah har kuma
Ya san hukuncin, ya san hukuncin kafin ni in ce ga hukuncin.
na.
Shi da annabi cewa a haɗa sau. Taqarab, haka annabi ya ce sau sufufakum, ko a Daidaita Sahu. To akwai wanda zai ce wannan abun ya in annoba ce, kuma lokacin annabi ba an yi annoba ba. Amma duk ba su raba wannan tsakanin. Tun a wancan lokacin mun yi ta bayanai, ba sai an sake tambayar mu irin wannan. Mun yi bayanai a wancan lokacin ma da abun yake zafi, mun ce ba haka ya kamata a yi. Saboda mu abin da muka sani ma a cikin sallah, manzo Allah cewa yake tana kashe cututtuka ita sallah. Yace da abu salihi na sallah ɗabi'ar nagartattun bayan Allah ne da suka wuce. Munhiyatul lil abinan zunub, tana shafe zunubi. Yace sannan kuma mudarradatul lil abinan da, ya ce tana kore cututtuka ne. Ko masu corona ma ba su cewa suka yi a wanke hannu ba? Sau 15 kake wanke hannu a wuni in za ka yi alwala sau 20 da wani abu ma. Har tsarki sai ka yi asuwaki, sai ka kurkure bakin ka, hancin ka ma sai ka wanke. Duk waɗannan abubuwan sai an warware su. To saboda haka ya san hukuncin ba bai sani, kawai latsa mu yake.
A shi na magana masallacin da yake limamin ya kasa
To masallaci ai ba dole ne sai na yi sallah a gurin ba.
kenan ya canza masallaci ne.
A kowane ma masallaci ba dole ne sai na yi sallah a gurin. Ka yi sallah a inda hankalin ka yafi kwanciya. Tunda ba cewa ka yi sallah a gurin ba daidai ba ne ba. A yanzu ga limamai, zan tsaya a inda na fi samun nutsuwa da yaƙini, da ama yuribuka ila ma la yuribuka. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawa, amma dai a yanzu dai a tsaya a ce wai har yanzu da sai na ba da social distance a yanzu.
Kasuwar nan me ake ne a cikinta? Ina filin ball?
Ga mutuwa ake.
Ina zuwa dai, dan Allah, kowane malimami ne da yake wannan aikin a yanzu da zai tsaya yana ta wannan aikin. Shi karan kansa da yake wannan abun ɗin zai yake ta magana. Ina ce waɗanda suke zuwa kasuwa ne suke zuwa sallar, kuma waɗanda suke zuwa filin ball su suke zuwa sallar. Za su tafi can filin ball. A filin ball ɗin ba a ba da tazara. Kwana bayarwa a kasuwa ko tarurrukan siyasa nan da ake ba sa ba da tazara.
Yanzu har gaisawa ma suke.
Ko ba shi ba ne? To har yaushe za ka zo kana ta wannan abu? Sati ɗaya da ya wuce nan baya ma na ji kamar Amerika ko sati 2 ne suna magana dole fa hulɗar nan ta dawo yadda ake da. Kuma yanzu ko 'yan zanga-zangan Trump jiya da aka nuna, ka gansu da mask ɗin, kuma ka gansu akwai social ɗin. Dan me a taron shiriri ta kawai sai a zo a je a yi ta yin abu, sai a wajen ibada da Allah ya ce a haɗu ba za a haɗu ba? So ni ba zan tsaya na taɓa lokaci na akan wannan ba.
To Allah saka da alkhairi akramakallahu, da fatan mai tambayar ya ji kuma ya fahimci wannan jawabi da malam ya yi akan wannan al'amari. Muna muku godiya ƙwarai da gaske, musamman wadda kasancewa da mu tsawon sa'a guda domin ilmantuwa kuwa a cikin wannan shiri na Zauren Sheikh Adamu Muhammad Dogara. Kamar da muna godiya.
Madalla ne, wani gode.
A madadin dukkan waje tallafa shirin ya kammala, sunana Abubakar Yahaya na